Na biyu, kamar yadda ka ji mun ce wannan karatu za mu kai wa mutanen tashar Sunna. Idan sun yadda za su sa mana, mu biya su kuɗi su sa mana. Idan ba su yadda ba, babu matsala. Duk duniya ba tashar da nake sha'awa a ga karatu na sai tashar Darul Hadith. Saboda haka kar ka damu, za mu kafa tasha ta intanet, za mu kafa tasha ta talbijin, za mu kafa ta rediyo insha Allahu. Amma ba mu ce maka gobe ba, ba mu ce maka jibi ba, muka ce za mu kafa insha Allah. Yaushe za a yi, Allah ne ya sani, ni ma ban sani ba. Kamar yadda yau shekaru 6 da suka gabata a Muciya na tara ku na ce insha Allahu za mu gina Darul Hadith da salo iri kaza da salo. An tashi wasu suna ta shakka, anya wannan ya san ma me ya faɗi? Allah ne zai gina kawai. Mu mun dogara ga Allah ne, muna bin asbab. Allah maɗaukakin sarki ya ce mana mu nemi kuɗi, mun nema, muna nema. Allah ya ce in mun nema mu sadaukar da kuɗin zuwa ga hanyar shi, muna yi, shikenan. So yaya abin zai faru, yaushe zai faru? Ka gan mu ko jikkata ba mu ba. Duk wanda ya sani daga shekaru 6 da na faɗi waccan maganar, yanzu na ma fi lafiya. To kaga ashe ba a kaina bane abin, ba abin da ya shafe ni. Wancan lokacin tunani na ya fi tsanani akan yanzu, ba abin da yake, ba abin da yake. Saboda haka mu ba mu ce maka gobe ba, ba mu ce maka jibi ba, kamar yadda ka ji mun ce a da'awar mu ba gaggawa. Don haka ba ma kaddamar da neman taimako a wurin wani, ba ma kaddamarwa a makaranta, ba ma yin komi, ba ma aika kowa takarda ko makamancin haka. Duk wanda aka je wurin shi aka ce Albani ya aiko mu a nemi taimako, ƙarya ne kawai. In dai ni Albanin ne, ƙarya ne, babu wannan a ciki. Don haka duk wanda ya zo ya ce maka ana na ana aikin gina makaranta ka kawo taimako, ƙarya ne. Wannan makaranta ni kaɗai nake gina a bata, ba hannun kowa a duniya, kuma duk duniya ba shawara kowa, sai in na ga dama in kira ka in ce kai ne mai kaza, kai mai aikin gini, kai mai aikin electrician, ya kake ganin za a yi? So ni kaɗai ne na bi na tsara abubuwa na, ni kaɗai nake zartar da su. Kar ka ce za ka yi ta'aliki akan wannan magana, kar ka ba da shawara, je ka kai ma ka nemi kuɗi sai ka yi aiki da shawara taka a can. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka mana. Sifatuhu. Don haka idan karatunmu ya dawo.